Allah ya ƙara girma. Je ka nan ga ta nan Katsina.
Alhaji Sani Zakka, the district head of Zakka, one of the two districts in Safana local government. Alhaji Sani Zakka was a former member of Kaduna State House of Assembly from 1979 to 1983. Alhaji Sani Zakka is the first district of Zakka when the district was created by the then governor Alhaji Sa'idu Barda in 1992. Alhaji Sani Zakka, one of the family of Fatima Ɗan Mamar Ɗanladi. To makaɗa, mun gode da Allah, da Allah ya kafa makaɗa. Alhaji Sani Zakka is now passing through along with the village head of Zakka district. Tawagar hakimin Zakka kenan, Alhaji Sani Zakka, takarar Katsina na farko, wanda a wancan lokaci mai martaba sarkin Katsina, limamin sarakuna ɗan Shehu Alhaji Dr. Kabir Usman CFR ya naɗa shi wannan sarauta a shekara ta 1992, lokacin da aka samu ƙarin ci gaba a ita wannan jiha lokacin gwamna Sa'idu Barda, wanda ya mulki a ita wannan jiha ta Katsina daga shekara ta 1992 zuwa shekara ta 1993 kafin a samu juyi daga sojoji. Your Excellency, the Governor of Katsina State, the Deputy Governor, other distinguished personalities, the next in the district of Ndoma, Uban Doma Katsina. Protocol collaborators. Uban Doma Katsina, hakimin gundumar ɗan Doma, ɗaya daga cikin gundumomi guda biyu da ke akwai a ƙaramar hukumar Ingawa. Alhaji Sule Abubakar shi ne hakimi na farko lokacin da aka ƙirƙiro da ita wannan sarauta, wanda kuma daga bisani bayan ya koma sarkin Fulani Zango aka bayar da ita wannan sarauta ga marigayi leadership of His Excellency the Governor of Katsina State, Malam Bello Umar Radda. Alhaji Bello Usman na Gwaggo, Bello Usman na Gwaggo, Bardan Katsina, hakimin gunduma Ajuwa. Bello Kabir Usman, a gafarce mu, ko da yake dukkan da ya ɗaya ne. Alhaji Garba Bello Usman Kabir Usman na Gwaggo shi ne Bardan Katsina, wanda da kafin a yi gyara da ita wannan sarauta ɗan ruwa kan Katsina ne, wanda hakimi na farko a ita wannan masarauta shine marigayi tsohon kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, na jihar Kaduna, marigayi Alhaji Hamza Usman, wanda kuma daga bisani aka daga darajar shi zuwa Darasin Katsina a wancan lokaci. To, tawaga ta gaba tawaga ce ita ma ta gidan manya-manyan malamai waɗanda suka taka rawa wajen ci gaba na ita wannan masarauta ta Katsina tun daga shekara ta 1804, lokacin da aka yi jihadin Shehu Usman Dan Fodio. Tawaga ta Danejin Katsina na biyu, hakimin gundumar Mahuta, Alhaji Bello Abdulkadir Ɗan Mama. Ita ma wannan masarauta ƙirƙiro ta shekara ta 1992 lokacin gwamnan Sa'idu na Barda, wanda a wancan lokaci Alhaji Abdulkadir Ɗan Mama, ɗaya daga cikin manyan-manyan 'yan boko na ita wannan masarauta ta Katsina, aka naɗa shi a ita wannan sarauta a matsayin Danejin Katsina.
Ta 1900.
Your Excellency, as we are aware, your inception to date, there is a good harmonious working relationship between the executive and legislative arm of Katsina State. That is why the laws of legislation has been made by the House under the able leadership of the Right Honorable Nasiru Yahaya Daura. The prominent among the laws passed by the House include the law that established Katsina State Community Watch Agency, the law that established Katsina Human Rights Commission, the law that established Katsina State Attack and Commission, the law that established Katsina State Ita wannan sarauta ta Maji Daɗi, kuma kamar yadda muka sani, ita
Abdulmumin sarkin garinmu domin aika zan na dubbarta.
masarauta Sarakuna haɗe cibiya ce gudanar da mulki da kuma yaƙi da sarakuna a wancan lokaci. Ga mai girma maji daɗin Katsina nan wurin ya miƙa gaisuwar shi ga mai girma gwamna tare da sauran magatai daban-daban da suke ita wannan masarauta ta
Hakimin Tsagero.
A gaishe ku. To kamar yadda aka riga aka sani, gobe idan Allah ya kai mu kuma akwai wata ziyarar mai muhimmanci wadda mai girma mai martaba Sarkin Katsina, Sarkin Katsina na 12 a daular Fulani, sarki na huɗu a daular Muhammadu Dikko, zai kai a gidan gwamnati domin gaida mai girma gwamna tare da ƙara nuna biyayya ga ita gwamnati kamar yadda kakan kakan shi ya yi, wato mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Muhammadu Dikko, wanda a shekara ta 1906 ya fara kai wannan ziyara a wancan lokaci domin kai gaisuwa ga shugabanni na tsarin na mulkin mallaka. To sarauta ta gaba sarauta ce ta ɗan Galadima Katsina. Ita ma sarauta ce kamar ta Mahuta, ita kuma gida ne na Malam Wadda ita wannan ƙasa ita ma an same ta ne a shekara ta 1900 a lokacin gwamna Sarkin Katsina Alhaji Umar Umaru Kafin. Ɗan Galadiman na farko a wancan lokaci shine tawaga ta ɗan Galadiman Katsina a halin da ita ce take wucewa a wannan wuri domin miƙa gaisuwa ga mai girma gwamna da mai mataimakin gwamnan jihar Katsina Alhaji Faruk Lawal Jobe, sarkin Joben Fulani Jobe na ɗaya a ita wannan masarauta ta Katsina. To kamar dai da muke bayyana cewa dukkan ci gaban da ita wannan gwamnati ta Malam Dikko Umar Radda ke ci ya biyo bayan akan haɗin kai da kuma goyon baya da take samu daga majalisar dokoki ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin bayan da za ta yi Nasiru Yahaya Daura. Wanda hakan ya kawo ci gaba cikin waɗannan watanni 10 da ita gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta yi, aka samu ci gaba da fannoni daban-daban, musamman ma fannin asibitoci da suka shafi makarantar da ake mata waɗanda ke da Katsina. Tawaga ta gaba tawaga ce ta tsarin ɗan sarauta ce wadda ke da nasaba da wannan gida na gidan Muhammadu Dikko, kasancewa a halin yanzu Alhaji Usman Usman na farko an kuma ƙirƙiro ta a shekara ta 1962 lokacin Sarkin Katsina Muhammadu Bello Usman, wanda kuma a wancan lokaci ɗan matakan Katsina Jikan sarkin musulmi a matsayin ɗan matakan Katsina na farko Alhaji Garba Usman, Alhaji Usman Usman gana a halin yanzu ya kai gaisuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda PhD, wanda kuma a wannan muhalli na cikin wannan runwa suke da mataimakinsa Alhaji Faruk Lawal Jobe, sarkin Fulani Jobe na ɗaya, da sakataren gwamnatin jihar Katsina Alhaji Abdullahi Barau Faskari, da sauran manyan-manyan ma'aikata, musamman ma 'yan majalisar zartarwa, babban jojin jihar Katsina, kwamishinan 'yan sanda da sauran manyan-manyan jihar Katsina waɗanda. To tawaga ta gaba tawaga ce ta Kusada, tawaga ta sojojin Katsina na farko a ita wannan sarauta. Saboda haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan miƙa abin jawabi ga abokin aiki na Malam Abdullahi Aliyu Yar'adua, Wanda shi ma ba da daɗewa ba za a fara kiran shi da Dr. Abdullahi Aliyu Yar'adua ya zo ya ci gaba da kawo mana abubuwan da ke wakana a wannan wuri.
Yes, thank you so much, Mai Usman. There is something very effective here in the Katsina under this district head. That is the polo team, the full polo team that preceded before His Excellency showcase what the Emir of Katsina, Sir Usman Nagogo, brought to Katsina, which later was taken and playing polo game in Nigeria. The Katsina Emirate has distinguished personalities that excel in various human endeavor. We have the representative of the Bebeji Katsina, district head of Kusada, Alhaji Tukur, the Sarki Alkalan Katsina, Alhaji Tukur Nuhu Yashe is representing his father, the Bebeji Katsina 1, Alhaji Nuhu Yashe. Before he became the Bebeji Katsina 1, Alhaji Nuhu Yashe was the secretary to the Katsina Emirate, and he was turbaned the Bebeji Katsina by the late Emir of Katsina, Alhaji Muhammadu Kabir Usman, CFR, of blessed memory. And the next district head is the contingent from Musawa district, the headquarters of Musa local government, one of the 34 local government areas of Katsina State. The leader of this contingent is the district head himself, the Sarkin Musawan Katsina, who was recently turbaned as the district head of Musawa after the demise of his brother Alhaji Abdullahi, his father Alhaji Abdullahi Inde. He inherited the throne from his uncle Alhaji Abdullahi Inde, brother to late Controller General of Customs, late Dikko Inde. Alhaji Sagir Abdullahi Inde is now leading this contingent from Musa local government. The early youth were witnessing the most significant kind of and the youth also participate in celebrating the memorial occasion. Alhaji Sagir Inde is now leading the contingent from Musa district, and he is the district head of Musawa, the headquarters of Musa local government in Katsina. He is now the director of finance and supply at the state Pilgrims Welfare Board.
Wallahi suna gabanmu.
Katsina Emirate has, and most of them are part and parcels of royal families that distinguish themselves among people. We have Senator Ibrahim Ida, PhD, the Wazirin Katsina, who is the son of Sani Ida, the grandson of Bello Maibutu, and grandson of Adamu Maigarin Machika, the Madiga Gabas. The Abdulmumini. Going back to history, Your Excellency, particularly
These are all indications. Royal Highness the Emir of Katsina, Emir of Yes, the elected governor of Katsina State, and precisely on the 23rd, the dance Randomly, and we wish to welcome His Royal Highness the Emir of Katsina so. Gentlemen, these are also anchors. These are anchors even displaying the local during the arrival of colonial masters to this part of Nigeria. But this local wood display to remind us of the beautiful culture, the splendid culture, the spectacular culture that Katsina Emirate and its people have down lane the history memory. That the memory of history lane. Drums and were found, I mean, have been found from the local palm products that produced calabash. And this shows that the preoccupation of most people in Katsina State, 99% are farmers. Even the costumes, the traditional costumes, the artifacts, the aesthetic of culture. There is particularly these musicians that I want to mention, the trumpet blowers that were also copied from the royal palace of the Emir of Katsina, His Royal Highness Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman CFR, His To kamar yadda muke gani, mai girma mai martaba Sarkin Katsina, Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman CFR ya
Kuna dai gani yadda muka shiga wannan wata cikin wani hali, babu, babu, babu ta yawa, ba abinci, ba tsaro, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Amma gashi Allah ya raya mu, mun shiga watan nan mun fita. Kullum nakan faɗa, wallahi duk wanda ya hau muƙamin siyasa, wallahi na rantsuwa da kafara, kowane ne ya ce zai rama ga wani, to bai gode ma Allah ba. Kuma Allah sai ya tambaye shi. In har ya ƙetare nan, to zai je inda ba tuba, cikin kabari. So sai ka ga na zama wane, ni ne wane, bari in rama wajen wane, ai bai zaɓe ni ba. Kana ne shi zai zaɓe ka? Allah zaɓe ka. Eh, ya ce wa man rabbul nas minan nas, ina arzuta ku ta hanyar mutum. Komin girmanka, komin iyawarka, komin kuɗinka, wallahi ta hanyar mutum za ka yi arziki, ko kai wane ne. To amma ka ɗauko baka ka ce wane bai zaɓe ka ba, wane bai yi ra'ayinka ba, sai ka rama. Wani ra'ayi gare ka na wanda ya hin Allah? Ka gode mu Allah. Allah kai ka bani, Allah ka tsare ni kan wannan mukami, komai kankanta shi, to za ka ga mafita nan da can lahira. Amma muddin za ka ce wane bai so na sai na rama, wannan me kowa ta kan shi kenan. Duk yawan nan kun ga mun cika hili, tun daga hilin idi muke ganin ɗan mutum, ba inda aka kace. To kuma sai an waye gari duk mutanen nan an kwanta an kai su kabari. Ba mu tsoron wannan, ba mu tsoron wannan, ba mu hattara kan wannan ranar tana nan ta yi. Ni wane ne sai na yi kaza, ni wane ne sai na yi kaza, ni wane ne sai na wulaƙanta kaza. Ba kyau wulaƙanta mutum, Allah bai son shi. Komin girmanka, komin mukaminka, komin kuɗinka, komin malantarka, komin sarautarka, wallahi kana taɓa mutum, Allah zai taɓa ka. Mu abin da muka rasa kenan. Sai mu ta addu'a, Allah ba mu, Allah imu mu, Allah hana mu, Allah wane ne. Ba mu kula da zukatanmu, mu gyara zukatanmu, ita ce babba addu'a. Kada ka hasada, kada ka giba, kada ka ji haushin wani. Ka tsaya wajen Allah, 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 Allah. To shine babba addu'a. Amma ka je masallaci ka sauke Ƙur'ani, amma zuciyarka na ɗauke da wani, to wannan addu'a ga ta can ƙasa, Allah bai ansarta. Hasada, giba, duk mai yinta, ladan shi ba ta wuce wannan abun ɗaukar labarin. Duk mai yinta kowane ne. Don me za ka yi hasada? Ashe akwai wani Allah ba Allah ba. Da ka yi wannan kai ka kawo wani Allah. Allah shi ya yi ka, da arzikinka ka zo, kuma sai ka zama komai za ka zama, kanan ka mutu. To don Allah mai hatara. Talakawa, ina tausayawa, ina tausayawa ƙwarai da gaske. Abin da ya taɓa ku ya taɓa ni. Shi yasa kullum ba ni zama lafiya, kullum wa ne ake ciki, me ya samu wane, ina za a yi kaza, ina za a yi kaza, kullum. Zaman ku lahiya shine zaman lahiyar sarki. To ku yi biyayya, ku miƙa abubuwan ku wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi za ku ga mahita. Kada ka ga abin ɓarna ka ce ai ba ruwanka. In ya ƙetara ya faɗa gidan ɗan uwa ko ‘'yar uwa, kana ciki, Allah zai tambaye ka. Saboda haka a ba da haɗin kai wajen gwamnati gwargwadon iko.
Ku yi kaza ku yi, ku bar kaza ku bari, ku gani Allah zai hidda hakinku ko ta ina, kuma inda ba ku tsammani. Ku zama masu biyayya. Mu kuma insha Allah idanuwanmu, ƙafafuwanmu, hannuwanmu suna nan kan ku. Me kuke ciki? Me talakana zai samu? Me talakana zai zama? To don Allah ku ba da haɗin kai. Mu kuma insha Allah da yardar Allah da ƙarfin shi muke tafiya. Ba kai ba mu da wani ƙarfi, ƙarfin Allah ne. Ƙarfin Allah ne. Duk wanda aka ce ga muƙami ko sharar kewaye ce, ai muƙami ne. Allah zai tambaye shi. Balle a ce al'umma. To ina roƙo ku mutanen gwamnati, Allah ya kawo ku wani matsayi na ba shagali ba. Wallahi duk wanda ya hau gwamnati ya shagali, wallahi ya rasa nan, ya rasa lahira. Ku ji na yi rantsuwa. Ba zuwa ne ba na gani, amma na karanta na gani. Na ji tun daga kakana har mahaifina, kuma na gani. Na gani. Idan ka yi adalci ga mutum, Allah zai maka adalci. In ka yi rashin shi, to kowane ne kai. Kowane ne. Tun daga shugaban ƙasa har masinja, idan baka yi adalci ba ga aikinka, wallahi, wallahi, da wuya ka gama lafiya. To a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Eh, na yi, bari, na bari. Kun zanna lafiya, kun hita haka Allah. Gwamna ya ce a yi kaza, sarki ya ce a yi kaza, kwamishina ya ce a yi kaza, a yi. Ku bi biyayya kuka yi. To da kun yi biyayya, Allah zai saka muku. In ma har wata ta cuta ce, to wajen shugabanni za ta koma, wajen wanda ya sa ku za ta koma. Amma ku yi, ku yi fi sabilillahi. Kuma muna nan muna ƙoƙari. Kuna ganin gwamnati tana tanadi a hankali, a hankali. Shi gyara ba sauri yake ba. Ɓarna ce nan da nan, nan da nan. Yanzu da na sa ido, wannan ginin da muke hange na gidauniya da babu shi da an murje shi. Ka kalle shi, eh, duk ƙasar nan akwai yadda ke da enclavement na majalisa irin nan Katsina? Babu. To sai kawai a zo a ce a kashe wa'annan gidauniya, ga ofishin alƙalai, ga ofishin LA Works, ga ofishin magajin gari, ga ofishin, ga masallaci, sai a ce a kashe su. Ba inda za ka je ka ga kwalliya irin wannan. To sai a ce kawai a hanya za a kashe wannan, wannan hanyar ba ta ishe mu ba. To mu abin da muka gada, mu riƙe tarihi. In ka je London, makullin ɗaki na kakan kakan Queen har yanzu shi ne. Har yanzu shi ne. Doorknob wanda za a buɗe ƙofa na kakan kakan Queen. Queen sai da shekara 90 da wani abu. To kakan kakanta har yanzu knob ɗin na nan, da shi ake buɗe ƙofa. Sun tsare tarihi. Ƙofar da ke wajen gidan Prime Minister. Ɗan gida ne, ɗaki uku ne. Da biyu ma ne aka ƙara ɗaya. Da ka zo kan hanya sai cikin gidan Premier, abin nan, Prime Minister. Kun ga su ba kwalliya suke nema ba. Kuma kuna iya tuna, in kuna tarihi ya nuna muku da Bature ya zo ya ci mu yaƙi. Me ya yi? Ya zo iske mu, addinin mu lahiya lau, ya ce a bar mu da addinin mu. Al'adun mu lahiya lau, ya ce a bar mu da al'adun mu. Mulkin mu lahiya lau, ya ce a bar mu da mulkin mu. Shi yasa suka ci nasara. Shi ne indirect rule. Ba su taɓa mulkin mu ba.
Eh, yanda sarki ke ba da oda, yanda hakimi ke ba da oda, yanda dagaci ke ba da oda, yanda mai unguwa ke ba da oda, haka za a yi ta yi. Kuma haka har muka zo wannan lokacin. Amma duk wanda ya ce zai taɓa wannan system ɗin, wallahi na rantsuwa ba ni kafara, wallahi ga can ƙasa. Eh, sai an yi hatara. Mu talaka muka sa gaba. Talaka muka sa gaba. Da talaka ya ji daɗi, to mu muka ji daɗi. Talaka ya sha wahala, to mu ke da wahala. Saboda haka ina kira da babban murya, gwamnati wanda Allah ya ba ku, ba ku san za ku yi ba. Allah ya zo ya kira ku ya ba ku. To adalci da za ku yi, to ku rungumi jama'a, ku so jama'a, ku taimaki jama'a. Allah zai sai ku, zai taimake ku, zai yi tare da ku. To haka nake so shugabanni su nuna mutane nasu ne. Saboda me? Subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa, ya ce ni mutane su ne dukiyata. In ka taɓa mutum zan taɓa ka, kowane ne. Amma ni in ka taɓa ni gafurur rahimun ne. Ni mai yahiya ne. Amma in ka taɓa ɗan uwanka ban yahe maka, sai in ɗan uwanka ya yahe maka. Ashe mutum na da mutunci ƙwarai, mutum na da nauyi wajen Allah. To sai ga ɗan uwan shi na wulaƙanta shi. Ba mu da wani abu sai na giba, sai hasada, sai rashin imani, sai na rashin zumunci. Ai ba ruwana da wane, ai ban san wane, ka tambaya me yasa ba ka san shi, wai haka nan. Haka nan na shiga aljanna? Haka nan ba ta shiga aljanna. Saboda don Allah, saboda ku yi ƙoƙari, a yi haƙuri. An ce inna Allaha ma'as sabirina. Ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, bai ce zai yi tare da kai ba, amma ce in ka yi haƙuri zan yi tare da kai. Ashe kun ga haƙuri babban abu ne. To da wannan ne nake ƙara godiya, nake ƙara addu'a. A wannan lokaci sai koma wajen Allah. Gwamnati komin ƙarfinta ba ta iya yi sai kun taya mata, sai kun tallaba mata. Komin wayonta ba ta iya yi sai kun taimaka mata. To ku taimaka. Abin da ka gani kana iya ka yi, abin da ba ka iya ka tai wajen mai iyawa. To Allah zai taimaka. To ku kuma shugabanni, tun daga shugaban ƙasa har zuwa masinja, tun ga sarki har zuwa mai unguwa, Allah bai barin ku wallahi idan ba ku yi adalci ba. Wallahi wannan duniya ba ta zama ba ce. Duk wanda ya zo wata kujera, wani ya bari. Na zo in sarki, wani na sarki. Na zo in yi gwamna, wani na gwamna. Na zo in shugaban ƙasa, wani na shugaban ƙasa. Sai ya gudu, sai ya kauce. Saboda haka duk kaucewa za mu yi, wata rana sai labari. To don Allah mu yi haƙuri. Ai babu tana nan, ciwo na nan, baƙin ciki, huzunin yana nan ciki. Kowane ɗan adam an sa mashi. Jarabawa ce. Bari in sa ma arziki ka taimaka. Bari in sa ma wani baƙin ciki ka yi haƙuri ka ce ni na sa ka. Duk karatu ne. To ina roƙo don Allah a yi haƙuri, a ƙara haƙuri. Kun ga dai yadda muka shigo, ana kashe-kashe kullum. A kashe wane, a sace wane, a kashe wane, a sace wane. Abinci ya gagara, ba kuɗin. Ko ga abincin ga kuɗin ba ka iya saye. Wannan duk jarabawa ce. Mu yi haƙuri. Wannan haƙurin da za mu yi shi ne cin jarabawa. To da wannan ne nake ƙara godiya. Allah kai ka san daidai, Allah kai ke da daidai, Allah ka tsaida mu kan daidai. Ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. In lokacin mu yayi kuma Allah sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.